La ilaha illallah Muhammadun maulana.
La ilaha illallah Muhammadun maulana.
Hamdan liman fi zikrihi qul siru.
Maulana.
Hamdan liman fi zikrihi qul siru.
Maulana.
Fil ardi man sara lahu al-bashir.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwa musulmi masu kallon mu a wannan kafa ta Madina Talabijin, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin karatunmu na Ruhul Adab na Sheikhul Islam wa Sa'adatul Anam a Sheikh Ibrahim bin Abdullahi Al-Kaulakhi At-Tijani radiyallahu ta'ala an. A karatunmu na baya, idan ana biye da mu, muna daidai gabar da Shehu Ibrahim radiyallahu anhu yake faɗa mana cewa ɗariƙar Tijaniya ɗariƙa ce wadda an gina ta akan Alƙur'ani da Sunna, kuma yana mana wasiya da kiyaye laziminta da sharuɗanta da ƙa'idojinta. Yana cewa wa lazimu lazimu dhit tariqi bi za yanalu rifu bit tahqiqi falastu fi akhadhi tariqi tarbahu illa idza kunta dawaman tasluhu mukammilan shurutahu al-muqarrara mukabidan adabahu al-mu'tabara mu'azziman li ahlihi jami'an la siyama al-khasatu kun muti'a. Shehu radiyallahu anhu ya ce waladimu ladimu dhit tariqi, alzimci abin da suke lazimai. Abin da ake ce ma lazimi, abin da yake dole. To na wannan ɗariƙa yake cewa biza da wannan ne yanalur ribhu ake samun rabauta bitta haƙiƙi da tabbatarwa. To sai muka yi bayanin cewa Shehu ya ce falasta fi akhadha ɗariƙi tarbahu, nan ya kamata mu tashi. Falasta fi akhadha ɗariƙi tarbahu illa idza kunta dawaman tasluhu. Sho ce ba kawai da an karɓi ɗariƙa ba shikenan sai a ce mutum ya rabauta, mutum ya ci riba, mutum ya samu biyan buƙata. A'a, kamar a ce misali mutum ne ya musulunta, kawai shikenan an ba shi kalmar shahada sai zaune ne ya zaman dirshan, baya sallah, bai azumi, bai zakka, bai ai shi musulmi ne. To ya dai an shi musulunci, amma dai musulunci bai ko ina ba. To haka nan wanda zai shiga ɗariƙar Tijaniya, ya je wurin shehi mai izini, ya ba shi dama, ya mai talƙini na auradan ɗariƙar Tijaniya, amma sai ya zo an tashi wazifa ba a ganin shi, lazumin safe baya yi, lazumin marece baya yi, zikirin juma'a sai ya ga dama ya zo, shi ke da ai shi ɗan ɗariƙa ne. A to sai dai zama masoyi yauwa, amma ɗan ɗariƙa kan shi ɗariƙa wato ba suna ba ne, aiki ne. In ka cika ɗan ɗariƙa ne, to sai an gani a ƙasa kana lazumin safe, kana lazumin yamma, kana zikirin juma'a, kana abin da duk aka ce a yi. To shi yake cewa falasta fi akhadha ɗariƙa tarbahu, ba kawai karɓar ɗariƙa yake sa ka rabauta ba, illa idza kunta dawaman tasluhu, sai in ka dawwama kana gyara, ma'ana ka zama mutumin kirki, ka cika sharuɗa da ka'idoji, duk abin da ake neman a riƙa yi kana nan kana yi ne, baka fashi. In ma ka samu dalilin yin fashi, za ka rama ko za ka ranka. Kamar misali lazumin safi, in ya kuce ma da safe baka samu damar ba kai rana za ka yi. Lazumin bare ce in ba a samu damar yi ba ya kai dare za a yi. Wazifa in ta kuce ba a samu dama cikin jam'i ba za a rama. Zikirin juma'a ne ake saɓani, wasu ce za a rama, wasu ce ba za a rama ba. Amma shi lazumin safe wato yana farawa ne tun daga sadda aka sallame sallar asuba, shine mukhtari ne har zuwa lokacin sallar duha. Daga nan kuma ya kuma laluri har zuwa faduwar rana. In rana ta faɗi, lazumin safe ya kuma ranko. Lazumin marece kuma daga sadda aka gama sallar la'asar lokacin shi ne har zuwa faduwar rana. Idan rana ta faɗi kuma ya kuma laluri, daga nan kuma za a ci gaba da yi har zuwa bullowa alfijir na gobe, ya zama ranko. Wazifa kuma sau ɗaya a cikin wuni da kwana 24 hours. In kai wazifar safe yayi, in kai ta bayan la'asar yayi, in kai bayan magariba ta yi, in kuma ma kayi kai kaɗai ka samu ana yin jam'i kana maimaitawa. Ko kuma misali a ce an wasu bakin shekhanai don neman albarka, kana iya sake tare da su, wannan duk babu komai. Amma dai gudat ita ce ta wajibi, wacce in ka sake yin wata tana matsayin nafila ko sunna. Sannan kuma zikirin juma'a sau ɗaya a mako, in kai kaɗai ne za ka karanta 1200 ko kuma 1000. In ka kai da 200 rana bata faɗi ba ma sai ka bashi haka nan. Amma in ku da yawa ne za a zauna a ta yi babu adadi. To wannan su ne abin da ake buƙata ya zama an kiyaye, an kula da su. Sai ke cewa a mukammilan shuruɗahu muqarrara, kana mai cika sharuɗan ɗariƙar Tijjaniya ɗin nan wato muqarrara, abin tabbatarwa, mukabilan adabuhul mu'tabara, kuma kana gogayya da ladubbanta abin lura. Yana cikin ladubba A ɗariƙar Tijjaniya cewa sanda ake lazumin safe ko lazumin marece ya zama an keɓe. Ina cikin ladubba akwai khushu'i da huduri, ya zama ana fuskanta Allah, ba wani abu da zai ɗauke maka hankali. Ba kana lazumin safe ko marece kana sauraron rediyo, kana wasa da waya, kana ba da text message, kana reply, kana chatting, to kaga babu ladabi. Kana gaban Allah ne, kana neman yardar Allah ne subhanahu wataala. Haka nan kuma a cikin duk abin da aka sharɗanta baya na an san ɗariƙar Tijjaniya, irin cewa ba a haɗawa da wata, ba a ziyara wani wali, ba a bari sai an mutu, in ta kuce za a rama. To waɗannan sharuɗan sun kai wurin 30 da wani abu fa. Amma waɗannan dai sunan da ake ba mutum sanda zai karɓa ya karɓa, daga baya kuma a hankali a hankali shi da kai ne zai fahimci wasu. Waɗansu ɗin wajibai ne, waɗansu kuma na kamala ne, kamar zaman wazifa ba kowane irin zama ake yi ba, kamar lazumi ba kowane irin zama ake yi ba, kamar in za a zauna an so a zauna cikin kamala da tsafta da tsalki da khushu'i da huduri da wuri keɓantacce in ba cikin jam'in wazifa ba ne da sauransu. To wa'annan ladubban ana so mai wazifa ko lazumin safe ya zama ya kiyaye su. Sannan Shehu ya ce mu'azziman li ahlihi jami'an, kana girmama 'yan ɗariƙa baki ɗaya, lafiya malkhasatu, to musamman keɓantattun cikinta, kun mudi'a, ka zamo mai biyayya. Kuskure ne ka ɗauka cewa shehin ka shi ɗaya ne shehi. A'a, duk shehin da ka gani, duk khalifan da ka gani a ɗariƙar Tijjaniya yana wakiltar, yana fassara Shehu Tijjani ne. Yadda yake wajaba ka girmama shehinka wanda ka anshi ɗariƙa da azkaru hannun shi, haka yake wajaba ka girmama duk shehin ɗariƙa, illa shehinka shine shehinka. Amma kuma duk shehun shehanai masu daraja ne, masu girma ne, kamar sahabbai Allah ya ƙara masu yadda, ba za ka zaɓi wani ka kora wani ba, kamar annabawa ba za ka imani da wani ka kafirce ma wani ba. To haka nan shehanan ɗariƙa suke. Shehanan ɗariƙa Tijjaniya gaba ɗayansu shugabanni ne, jagorora ne, ana son su, ana girmama su, amma shehinka shine shehinka. Sannan kuma yake cewa musamman keɓantattu. An ka ce keɓantattu a nan wanda sun fara taka wani matsayi, ƙilan a ce mutum muƙaddami ne, ƙilan khalifa ne, ƙilan shehi ne, ƙilan ma ya kai muƙamin wilaya, a wilaya ɗin ma ƙilan ya kai matsayin kaza ko matsayi kaza ko matsayin kaza. To duk ire-iren waɗannan wajibi ne a ba su kulawa ta musamman, wajibi ne a ba su kulawa da girmamawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu wannan, ba wai kawai karanta wa ɗariƙa ba ne. Annabi ke cewa laysa minna man lam yuwaqir kabirana wa yarham sagirana. Duk ƙaramin cikin mu wanda baya girmama babba, duk babban cikin mu wanda baya tausayin na ƙasa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa baya tare da mu. Naka wajibi ne kai muridi, duk inda ka ga wani khalifa, wani shehi, wani muƙaddami, wani shugaba na ɗariƙa, ka girmama shi, ka so shi, ka hidimta mai, ka nemi albarka tai, amma shehinka shine shehinka. So kuma musamman shugabannin cikinta, irin a ce misali ɗaya daga cikin 'ya'yan Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, ko kuma ma uwa uba a ce wanda aka khalifan Shehu Ibrahim a wannan zamanin, ko kuma 'ya'yan Shehu Tijjani radiyallahu anhu mai ɗariƙa gaba ɗaya, ko kuma a wanda ma shine khalifa a wannan zamanin, ko duk wanda ke da nasaba ko alaƙa da su ta daraja ta ilimi, ta sufantaka, ta walittaka, lalle ne za a girmama su. Shine karanta wa ɗariƙa Tijjaniya. Shehu ya ce idza shara'ata fi dakalil wurdi faladimil adaba qadar al haddi. Yace to idan ka shiga cikin karanta wuridin ka na ɗariƙa, wuridin nan na safe ne ko na yamma ne, wazifa ce ko zikirin juma'a, faladimil adaba, ka lizimci ladabi, qadar al haddi, iyaka ikonka. Wato da an hango ka a gane wancan ina ganin lazimi yake, don an ga cikin da tsawa, an ga yin shiru, an ga tara hankali, kuma kana halarto ma'anonin abin da ake karantawa. In ka ce astaghfirullah, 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 kana halarto da ma'anin meye astaghfirullah, me hake nuhi, me hake nema a wurin Allah subhanahu wataala. Ba kana faɗin astaghfirullah da baki ba, hankalinka baya wajen, zuciyarka ba ta wajen, kila ma karanta da banna. In ka ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima, kana jujjuya me wane ne, menene al-Fatih, menene al-Khatimi, menene al-Hadi, menene an-Nasiru, menene haqa qadarihi, wa kake magana, me yake so Allah ya manzo Allah, me yake nema wa kanka ta hanyar wannan auren Allah. Kana jujjuya ma'anonin abun, wato kana zikirin Allah da harshe da zuciya da gabai da huduri, da cikakken huduri. Zai iya yiwuwa wani ya zo gaban ka ma ya gitta ya wuce, baka san ya wuce ba, saboda gaba ɗaya ka koma zuwa Allah. Amma kana lazumi, kana wazifa, kana zikiri, kana wasa da waya, kana jin rediyo, to tsakani da Allah akwai gyara. In dai ba mu ce bai yi ba, to kuma dai abin da ake nema ba za ka same shi ba, magana gaskiya. Da haka in za a yi, a yi bin da gaske ake yi, ba wasa ba ne, ba sharholiya bace, ba kashe lokaci ba ne.
Ibada ce ake yi kuma ana neman yarda Allah ne a ciki. To shi ya ce falazimil adaba kalazimci ladabi qadar haddi, iyaka ikonka, da an gane ka a gane wannan wazifa yake, wannan zikirin juma'a yake, ko zikirin juma'a, ko da mutum na abin da ake ce mata mayoli da raƙasu, yana ɗan jujjuyawa, ya zama yana juyawan ne ba matsayin mashi ya sai yana juyawa ba, hali ne ka juya shi, ba yana yi ba ne kawai don wata manufa, a yanayi ne da shiga hali. Irin abin da Ahmad bin Hanbal ke cewa a bar bayan Allah su ji daɗi da ubangijinsu, to ya zama wannan ne yake sa yana yi. To in wannan ne madalla da shi. Muna fata Allah subhanahu wataala ya muna muwafaqa da yaddarsa, Allah ya anshi ibadunmu da daraja. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
لا